Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 80 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ci gaba ya ce, ka san ta kira Zahira wai ta bata faizin, wai ran da za ku dawo ta kashe ku kawai kai da Bilkisu, in ya so sai su ci gidan yarin da hujja. Miƙewa daga ɗan kishin gidar da ya ce, me? Shahid ya ce, wallahi kuwa ni kaina na girgiza, amma ka san me? Na ɗan yaba da hankalin Zahira cewa te ba za ta iya ba. Tana son mijinta duk da ta tsani Bilkisu, sai dai ba za ta iya kashe ku ba. Ta dai mata rashin mutunci sosai, ta nuna mata yanzu ta yi hankali, hankalinka kawai take so ya dawo gare ta. Ayan ne ya ɗan kalli Bilkisu kafin ya ce, ikon Allah, wato har yanzu matan nan ba ta yi hankali ba. Bilis dan Allah ka daina cewa ba ta da hankali, tana cikin hankalinka, tana cikin hankalinta. Ka san ba ta da hankali ba wani hukunci za a yanke mata ba. Sannan kuma me ka gani da kake ce mata ba ta da hankali? Shayin ne ya ce yadda take hantar da sauran yaran nata tana yi kamar Adil ne kawai ta haifa. Tun da ya mutu shikenan. Ga kuma lokaci kaɗan sai ta hau kuka. Sannan tana sakin maganganu kusan na sirrikansu da suka yi ita da Ladi. Wani irin murmushi a ne saki yana cewa ya yi kyau, ba damuwa. Na san tsabar buguwar da ta ne da mutuwa Adil ya sa ta take haka, za ta dawo cikin hankalinta. Zan tura dakta daga Gombe ya duba ta. Idan har da gaske ne ta samu matsala, za a ɗora ta akan magunguna har ta warke, sannan za a yi shari'a da ita. Shaida ya ce Allah ya sa mu dace. Yanzu DPO ya ce duk azabar da suka yi suna nan suna ganawa yaron nan azaba yanda zai faɗi gaskiya a cikin lokaci. Kila ma kafin ku iso Gomban. Ayan ne ya ce Allah ya sa hakan. Shaida ya ce please ya kamata ka duba maganar Zahira, da gaske fa ta ɗan nutsu, duk da dai ba duka ba. Sai dai yanzu a shirye take da ta rungumi mijinta. Kallon Bilkisu da ke fakin ya ce an kawo kayan yawun da ne saboda sun mun Azad sun matsa akan ɓangaren Bilkisu na sabon gidan. A bari idan Allah su mata furnitures da kansu saboda ita ma ta alfahari da abin gidansu kamar kishiyarta. Haka ba yanda su babba suka iya suka ƙyale. Yau ne ake saka ran isar kayan, shi yasa ya wayance da magana kayan saboda baya son maganar Zahira a gaban Bilkisu. Kai bar kawai barista, tun ina zaman jiran su su gama, inda akwai wani abin da suke buƙata a yi kafin wuce, wallahi har na gaji ne tafiyata. Kaya ne na ji da gani da kuma faɗe, komai na sarauta ne. In ka san abin da ake kira royals, wallahi dukkan ɓangaren ka ko kafan na Bilkisu bai kamo ba, yar gata ce sosai fa ashe. Dariya nake yi tunda ya fara magana saboda yanda yake zuzutawa, zaka ce shi talaka ne da bai taba ganin kayan kyale-kyale ba, kamar ba zai yi magana ba, sai kuma cikin yanayi na tabbatar da abin da yake faɗa. Yace ka san ita ɗin ta daban ce, shi yasa komai nata ya kamata ya zamo na daban. Baka ji taken sunan ba, Bilkisu mai gadon zinare? Ya karasa yana rungume ta, ko bari ta cire mayafin bai yi ba. Murmushi ta saki tana girgiza kai. Bata ji mai shaida ya ce ba, ta ji yana cewa tauraruwar birnin zuciyata ba, faɗi kanka tsaye wallahi. In har haka asiri yake zan bata kuɗi ko nawa take so a sake mallake mata ne, domin ta cancanta ta mallake ni ne. Ita ce ruhi na gabaki ɗaya fa, ita ce farin ciki na. Juyowa ta ta mayar mishi da rungumar tana murmushi a hankali ta ce ni ma ina son ka yaya na fiye da yanda kake tunani. Dan Allah a bar shaida hakan nan ya huta, ka ji yaya na? Dariya yana cewa shaida Allah ya so ka da sai in kwana ina zayyane maka yanda nake santa domin bana gajiya. Yana kaiwa nan ya kashe wayar tare da jefarwa kan kujera. Dukawa ya zaunar da ita ya fara cire mata takalmin kafarta yana cewa ba na cewa ki daina aikin komai ba, in dai muna tare ni zan kasance ma'aikacin ki ko? Ki faɗa min abin da zan yi na ƙara mallake zuciyar matata. Tana turo baki ta ce ni ba na so ka burge 'yan mata, na fi son ka zauna a haka. Rufe mata baki domin ya san halinta, in ta fara magana akan 'yan mata yanzu sai su kai har gobe. Ranar Alhamis da misalin ƙarfe 3:30 jirgin su ya sauka a Gombe State. Kusan su ne ƙarshen sauka, suna makale da juna. Aisha da Mushfik suna tsaye tare, su Islam da suka gama ihun ganin juna. Har Mushfik yana masifar kar su barar mushi da ɗa ko su nanike mushi hanci tun bai zo duniya ba. Kallon juna suka yi da Nana sai suka ƙara saka wani ihun suna rungume Aisha a lokaci ɗaya suna cewa sun kusa zama iyaye. Salati Mushfik ya saki yana ture su sai dariya suke.
Mutane kuwa sai kallon suke da sha'awa yanda suke farin ciki. Mushifik ne ya ce, ni kam me ya riƙe su Ayan ne kam? Ko bakin halin nashi ne ya motsa, yana can ya riƙe yar mutane ya hana ta fitowa. Islam ta ce, cabɗi, sai dai idan bilin ce ta murza kambun sarauta ta hana yayin fita. Dariya matan suka yi. Mushifik ya ce, ban gane ba. Nana ta ce, amma yaya an barka a baya, baka san yanzu yaya Ayan ya zama mijin ta ce ba. Magana suka ji daga bayan su aka ce, kin manta kan ta ce ne. Waro idanuwa suka yi suna juyawa tsaye. Suke hannayensu sarƙe da na juna, wanda hakan ya zama farilla a gare su. Muddin suna tare hannunsu yana sarƙafe da na juna. Sanye take da red ɗin a baya mai adon stone baka, mayafin ma baki ne. Ta saka takalmi tons a kafarta. Shi ma sanye yake da black ɗin jeans sai kuma farar riga. A kan shi ya saka hular nan yan yayi irin wacce Turawa suke sawa. Gabaki ɗayansu sun yi wani irin matuƙar kyau. Sai murmushi yake saki mai kayatarwa. Mushifik ne ya ce, tabarakallah, masha Allah. Kuna ganin madubi kuwa? Anya Ayan daga jinya ka fito kuwa? Tsaki ya ja yana harara suna na tafiya suka fara, ya ce, oho, ban sani ba. Ka sa yara a gaba kuna gulman mutane, an zo an kama ku shine zaka wayance. Sakin hannun shi Bili ta yi ta rungume Aisha ta ce, na yi missing ɗinki yar uwa. Aisha ta ce, ni ma haka Hadiya. Ina ni yau baki har kunne sai mata ga yanda mai gadon ta ta karasa zama. Ta zama balarabiya. Dariya suka yi kafin suka bi bayan suna na suka bar mazan a nan. Sai da Ayan ya gama mitar shi da masifar shi akan su taho su tafi, hiran nan ta isa. Domin kuwa tsaya suka suna murnar yanda aka gaya musu Aisha fa ta samu juna biyu. Irin tsiyar da suke wa matan Mushifik ya taya shi murna cewa ya shi ma an dace, ya ce tukunna dai, ya ce Allah ya kama su albarka. Da Amina Ayan ya amsa daidai sun isa mota suka shige mota. Dama mota biyu ce suka zo da ita, tuni sai Islam suka shiga wadda direba ya ja, yayin da su Bilkisu suka shiga ta Mushifik wanda shine Ayan ita ma ya shiga, aka je aka yi gidan babba. Farin cikin da Innani ta yi na ganin su Bilkisu kamar an mata albishir ɗin aljanna. Barin ma ganin yadda suka ƙara kyau, ga wani irin kula da suke nuna juna, ko a gaban waye zaka san sun damu da juna kuma suna son juna. Sa'ar kan baki ya kirfuwa mamunta ta zo. Ita ma kuwa Bilkisu tana cikin farin cikin ganin su, musamman yadda Little ya wayo har sunanta yake iya kira kamar yadda ya ji Sa'ar na faɗa. Babba kasa ɓoye farin cikin shi ya sai da ya ce wa Innani, alhamdulillahi, ko yanzu Zahra ta ta dawo ba za ta tambaye ni ina amanar da ta bar mana ba. Innani ta ce, ƙwarai kuwa, yanzu baban gida ke aure, Allah ya albarkaci rayuwarsu ga baki ɗaya. Kwanan su 5 Gombe sun zazzaga gidajen uncles ɗinsu. Da inda suka je matansa daga mai bata turaren wuta sai mai bata mura da sauransu. Mafi sai kallon su ta yi randa suka je gidan. Ba da shi suka fita ba, direba ya kai su su uku, sai jin an rungume ta tai. Ihu ta saki na ganin su sun sha hira kafin ya zo ya ɗauke su suka koma gida. A kwanansu na shida suka shirya shiga Yola da Sar da Little saboda Sar tana hutu. Har fa sun fito Innani ta tsayar da su ta ce, yanzu baban gida haka Bilkisun za ta tare? Ba a raka ta ba? Haba dan Allah, ba fa haka ake yi ba. Kai gira ne kukan abunku na mata baya karewa. Watan mu 5 fa zuwa 6 da aure. Shine dan za mu koma wani gidan sai an raka ta? Me amfanin rakiyar to? Harara ta watsa miji ta ce, gaya mun bakar magana. Ba mun ɗauki mata mun baka ba, ai dole. Ni dai ba zan bar ta ta tare ita kadai ba. Kishiya na gidan kalanta ce ba ta da gata. Zan kira su Mayya da Rufai da sai su je da wasu kawayen su su raka ta. Ga suna na da Islam ma sun shirya. Kar su fito ka masife su da masifar ka ta tsiya. Na gaya maka za su yi rakiyar ta. In kuma ba za ka iya ba, kai tafiyar ka kai kaɗai a kawo ta. Na san ka in ya so ko gidan su Mayya sai su je su kwana 2. Sannan ga su cincin da dubulan nan na haɗa mata sai ku tafi da shi. Dan kallon motar ya tana rungume da Little yayin da suke magana da Sa'ar. Murmushi kwance akan fuskar ta, ya san zuwan su Islam din zai kara mata farin ciki ko na kwana biyun ne. Mai da kanshi ya zuwa ga Innani ya ce, to kawo, ai ba za mu ki ba. Zan kira su idan muka shiga Yolan, ba shikenan ba? Sannan me ya sami gidan nawa da sai su Islam sun je wani wurin sun kwana? Sannan ita Rufai da yin yaushe aka samu mijin nata ya maida ta? Shine za ta fara kuma yawo daga komawarta? Murmushi ce ta ce, da fashi ne magana ba da ita ba kuma ya amince. Yauwa, ko kai fa ina zuwa dan albarka.
Tafiya ta yi can sai gata da masu aiki. Cincin ɗin da dubulan kaɗai ta taho da su, har da su kuka da kubewa da daddawa da kakken yaji, busasshen tattasai. Robobi masu kyau duk aka zuzzuba aka shirya, ga kuma haɗaɗɗen garin ɗan wake da garin kunu da dai sauransu duk ta haɗa mata. Kayan kawai Bilkisu ke kallo ana sawa a mota, hawaye ne gangaro mata. Allah sarki, duk da rashin iyayenta sai dai bata yi rashin gata ba. Bata ankara ba sai ji ta yi Sa'ar tana share mata hawaye, ita ma kamar za ta kuka ta ce, "Mami, waye da keki?" Murmushi ce ta ce, "Babu, ina farin ciki ne ana so na da yawa. Ƴan uwan miji ba su zama ƴan uwan shi shi kaɗai ba, ni ma sun zama ƴan uwa a gare ni." Fitowa ta bayan ta kwantar da Little a kan seat. Ta je ta rungume Innani sai ta kama kuka. Ɗago ta Innani ce ta ce, "Ni fa daɗi na da ke kenan. Lafiya kuma?" Tsare ta da idanuwa tana mamakin hawayenta. Kamar ya canka daidai kuwa abin da ya saka ta kukan, sai jiye tana cewa, "Da wasu irin kalamai zan yi amfani don nuna muku irin tsantsan jin daɗin kulawa ku a gare ni? Da wata irin kalma zan yi amfani wurin godiya?" Kasa ta Innani te bayan ta ɗago ta ta ce, "Zan saba miki fa yar nan. Wato sai kike mai faɗan da muka saba ko tsoye suna kallon mu. To ki fita daga ido na a rufe, ki bar ni shaki numfashi da wannan kukan naki. Ba na son godiyar nan taki fa." Dariya Islam da Nana suka fito suna yi suna cewa, "Ide yau kan mun gan ku a rana. Ashe dai tijarar ba iyakan mu ta tsaya ba, har ƴan gaban goshin ma ana mata." Harara ta watsa musu ta ce, "Ku fa kiyaye ni wallahi, kuka sake cewa ahem sai in hana tafiya Yolan kuma ta hannu." Da sauri suka riƙe bakunan su, ita kuwa Nani cikin acting irin na boss ta ce, "In ba tsoro ba ku ce tak mana." Dariya Bili da ayan suka fara ganin yanda suka sake riƙe bakin da kyau kamar a fim. Girgiza kai ya ce, "Kuma tafi ko?" Jan akwatunan su suka yi zuwa ɗaya motar suka saka. Innani ta ce, "Kwana 2 fa kawai na baku. Domin kuwa ba na son ku ƙara shantakewa, kuna yin kwana 2n ku ku dawo." Ai kuwa cikin tsantsan farin ciki da kiyasta za ta yi ta rungume Innani ta ce, "Wallahi ke ce ta musamman, Innani." Daga haka ta juya ta kalle shi tana murmushi, shi ma murmushin ya kafin suka shige mota. Yaran na ɗaga wa Innani hannu suka fice daga gidan. Kamar ko da yaushe tafiya awa 4 ce ta kawo su Yola. Sai da suka zo Welcome to Yola ya kira Addasma ya ce sun shigo sada a can sabon gidan nashi. Da kwatance direba ya kai su. Sun kawo gidan tun daga waje tsarin ginin da manyan itace masu tsawo. Saboda yanda aka yi zagaye su da fulawa da suka ƙawata gidan yi mugun tafiya da imaninsu. Fari ne sol ginin tare da black ɗin gate mai kyau da tsari. Hon motar da suke ciki ta danna, mai gadin su tsohon gidan ya taho da gudu ya buɗe ya fito. Hannu a ne saka ya sauke gilas ɗin bayan sun shige ciki, washe baki ya da ganin shi. Cikin tsantsan farin ciki yake mashi lale maraba ya koma ya tura gate ɗin. Ya wangale haɗaɗɗun interlocks ɗin da suka shimfiɗa harabar gidan suka bayyana. Motocin shi ne a jere a parking space na gidan, an rufe su da rigunan su. Na Zahira ne kawai ba a rufe ba, sai karamar vibe da take ta kasance ya karama. A harabar gidan suka yi fakin motoci biyu, ba su gama sauka ba aka sake wanda gudu ya koma ya sake budewa suka shigo. Adda Sumayya ce da 'ya'yanta, sai bayanta kuma Addar Rufaida ce da 'ya'yanta su Samir. Cikin murnar ganin juna suka sako, ayan na gefe yana gaisa da mai gadin. Yayin da Bilkisu da Sunana suke ta santin gidan saboda gaskiya ya haɗuwa ya haɗu. Gini ne na zamani wanda aka yi shi kamar ba a Najeriya ba, kai ka ce a ƙasar waje ne. Bayan sun gama gaisawa yana murmushi ya ce, "Ku shiga mana ku ga gidan, ko sai an yi muku izini?" Ya faɗa yana karkatowa kan Bilkisu, sai kuma ya gaba a baya suka bi shi. Sai Sahar da Aisha da gudu suka kama hannun shi suna hayaniyar su. Bilkisu da Addar Faida suka to yayin da Addar Sumayya da Nana da Islam suke gulmar su. Allah kaɗai san abin da suka faɗa. Daidai sun shiga babban falon suka yi wata irin dariya. Adda Sumayya har da miƙawa Islam hannu suka kashe. Zaira da ke zaune a falo ta wani irin miƙewa a tsaye. Ita ma Bilkisu da ta sanyo kafafuwanta kan haɗaɗɗen kafet ɗin da ke malale a falon suka haɗa idanuwa ta ɗan dakata kafin ta karasa shigowa da sallama a bakinta. Sanye take da atamfa wadda ake kira mai fenti.
Ta manyan kuɗaɗe, ɗinkin riga da siket. Ya zauna mata sosai da sosai. Dama jiya aka cancaɗa mata lalle ja da baki a Gombe. Ta kafa ɗaurinta wanda ya ƙara fito da kyanta. Ga gashinta ta yi fakin. Ɗan kunna da sarƙa, zobe da abin hannu duk na wanne. Sai ya saje da atamfar jikinta sosai, kafafuwanta sanye da takalmi da ake kira Hajiya Babba. Ta fito dai a babbar ta kai baka ce Bilkisu ce da mai aikin Zahira ba. Ga litin riƙe a kafaɗarta yana kwance abin shi. Tsabar yanda zuciyar Zahira ta doka kasa motsi ta, sai ta kalli Ayan. Ta kura mai ido, da ta kuma kalle sai ta juya ta kalli Bilkisu. Shi kuwa ganin bata magana ba ya sa ya wuce shi zuwa ɓangaren hagu. Inda a shirgegen falon da ya ji kayan alatu na gani na faɗa, daga tsakiya wani lankwasashen kafar ne ce wacce aka zuba ta da gardun kala da labulaye kalar abubuwan da suke falon. Ayan ne ya saka dukkan abubuwan da suke wajen saboda kalarsa ce. Bismillah, nan ne ɓangaren ki. Ya karkata magana zuwa ga Bilkisu. Da sauriya da Sumayya ta shiga gabanta ta ce shiga da Adda Bili. Da kuwa da ta ci gaba ta taka falon har ta isa ƙofar tata. Sai da ta ɗanya da kafin ta kutsa kanta, su Islam suka take mata baya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.